Yaya wadda ya karanta irin waɗannan gwamnatoci na su Zulƙarnaini, irin su Fir'auna, mulkin Annabi Dauda, mulkin Annabi Suleiman, kuma shi za a to kuma wadda ya karanta wannan za a yi magana akan mulki a ce ka kare sa baki? Kai ma ka sa baki. Jama'a, mun fahimta? Haka ne. Idan ka ce kar malami ya sa baki a kaza, to kamar ka ce kar addini ya sa baki a kaza ne. Kuskure ne. Rayuwar musulmi duka addini ya shiga ciki, har yanke farce yana cikin addini. To idan kana so ka mori karatun Alkur'ani, na farko ka ji maranka wannan maganan magana ne na Allah. Abu na biyu, ka ji kanka wannan hukunce-hukunce da kake karantawa babu gyara a ciki. Don Allah, akwai kwanciyar hankali ko babu? Wani abu ne a miƙe. Allah da ya zo yaba ma kansa akan Alkur'ani sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja."
على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا.
Allah ya ce: "Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba." Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar da wannan littafi na Alkur'ani ga bawansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah sai ya ce: "Wa lam yaj'al lahu iwajan." Bai sanya wani kwana-kwana, dungu-dungu a cikin littafin ba. Qayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne, tsayayye car, babu kwana a cikinsa.
Ka hutar da kanka kawai. Babu su a duniya abu uku, amma kowa kuma yana neman su, amma ko ba sa samuwa. Na farko, duk duniya ba za ta haɗu akan yabanka ba. Komai kirkinka, komai alherinka, komai karatunka, komai wa'azinka, komai tausasawanka ga jama'a, ba za a haɗu duk a ce maka mutumin kirki. Wani sai kana abin kirki zai ce kai ne mutumin banza. Na'am, wani wanda kai wa kirki ne ma zai ce kai ne mutumin banza. Saboda haka harshe ba zai haɗu a kanka a ce maka duk in kana son sai harshe ya haɗu a kanka kaf, to ka ɗauko abin da ba zai yi ba. Imam Ali ya ce a bincika mai jama'a suke cewa kai na gari, suna zagin, suna yaban kai, ce alhamdulillah. Ya ce haka duniya take. Kaga annaba sun fi kowa kirki, sun fi kowa kyan hali, sun fi kowa kyan sifa, amma Allah ya ce wa ja'alna li kulli nabiyyin aduwan. Kowane annabi yana da makiya. To me dalilin kin annabi? Shi wa'azi yake, shi ba kuɗi yake nema ba, shi ba biyan sa ake ba, amma saboda sunna ce ta rayuwa, Allah ya ce ni na sanya kowane annabi sai ya samu makiya. To balle kai da ba annabi ba. To wannan ba zai yi ba. Haka komai kirkinka, in ka ce duk sai an yabe ka, to ka ɓata kanka lokaci, kuma ka nemi abin da babu shi. Na biyu, ba za ka taɓa rayuwa ba kuskure ba. Duk yadda ka kai ga ƙoƙarin kiyayewa da ƙoƙarin nazari da ƙoƙarin karatu da zurfafawa da fahimta da ganewa da iya isarwa, wata ran sai bakinka ya suɓuce ka yi kuskure. Kullu bin adama khata wa khairul khata'ina tawwab. Eh, to kuma kuskuren zai fito daga bakin kowa in ba annabi ba. To duk wanda kace kana son ka tara kurakuransa a duniya, to za su taru. Kowaye kuwa in ba annabi ba. Su kaɗai ne ma'asumai. Shi ma'asumi shine wanda ba zai faɗi abu ba wanda ba daidai ba a wajen isar da saƙon da Allah ya ɗora masa. Amma in dai mutum ne, komai malantarsa, komai karatunsa, komai zurfin iliminsa, sai an samu inda ya kuskure.